Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Expert Hausa. Na'am, so insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da tattaunawa game da series ɗin nan da muke yi na Over the Wire, wanda muka ce shiri ne wanda zai taimake ka ƙwarai da gaske wajen ganin ka haɓaka skills naka na cyber security, okay? So abin da muke focusing shine yanda ake amfani da wayansu tools da kuma wayansu commands a cikin terminal a cikin Kali Linux, ko kuma ga wayanda suke amfani da Termux, za ku iya yin abin da muke yi a cikin wannan bidiyon insha Allah. Na'am, so ba tare ɓata lokaci ba, a bidiyon mu na baya, kun ce a episode ɗin mu na baya, mun tsaya a cikin wato ainihin level 19 ne going to 20, inda muka ce a bidiyon mu na gaba za mu ɗora daga level 20 going to level 21. Okay, so now, so yanzu muna level 21 ne kamar yadda kuke gani. Suka ce so already muna da password ɗinmu na wato ainihin level 20. So now suka ce there is a setuid binary in the home directory that does the following. Okay, so akwai wani file na set UI set u da set user identity binary wanda yake a cikin home directory, okay? Suka ce it makes connection to localhost on the port you specify. Zai baka daman wato ainihin yin connecting a cikin localhost. Localhost shine mun ce computer da kake ciki. So in this case, misali yanzu kamar yadda nake a cikin Kali Linux ina, yanzu nan na cikin terminal, yanzu a nan ina da localhost ina, okay? So what if mun yi SSH mun shiga cikin wancan bandit ɗin? So it means machine ɗin da muka shiga shine yake da localhost, ita kanta machine ɗin ita ce localhost ɗinta, okay? So wannan kenan, wannan shi ake nufi da wato ainihin localhost. So suka ce za ka iya making connection akan localhost on the port you specify, a cikin kowane port kenan, okay, as a command line argument, okay? So it then reads a line of text from the connection and compare it to the wato ainihin password in the previous level, bi ma'ana bandit 20 kenan. Sannan suka ce if the password is correct, it will transmit the password for the next level. So abin da yake nufi shine za mu yi amfani da password ɗin da muka samu a cikin wato ainihin previous bandit 20 kenan, okay? So za mu yi amfani da wannan password ɗin, sannan mu yi connecting using maybe ko netcat ko ncat ko kuma SSH misali zuwa localhost da kuma bi ma'ana cikin port ɗin da za mu specifying, okay? Sannan idan muka yi wannan connection ɗin, zai yi comparing ɗin password ɗin nan na level 20 da kuma password ɗin da muke nema a yanzu. Idan ya zo daidai, zai tura mana password ɗinmu a cikin another wato ainihin wancan connection ɗin da muka yi na netcat ko kuma ncat ko kuma wato ainihin SSH, okay? So ba tare ɓata lokaci ba, suka ce try connecting to your own network daemon to see if it is work as you think, okay? Sannan command you may need to solve this problem, muna da SSH NC, muna da cat, muna da bash, muna da screen, tmux, Unix, duk dai ga su nan kuna gani, okay? So abin da zan yi shine bari na shiga cikin desktop inda nake wato ainihin rubuta shirinmu na Over the Wire. Zan ce cd into Over the Wire, okay? So in ls, yanzu muna level 20, previous password din da muka samu a episode din can na gaba. So yanzu zan yi wato ainihin copy din wannan password din. So zan ce cat level 20, okay? So bari mu copy password din kawai na. So already dama mun riga da mun samu password din a episode din mu na baya. So abin da za mu shi ne mu ce SSH into, yanzu za mu shiga bandit 20 ne, kada ku manta, okay? So bandit 20, za mu ce at bandit.labs.overthewire.org, okay? Sannan tag p for port. Port ɗin shine 2220, kada ku manta, always tun farko shi muke amfani da shi, sai dai sun ce mu specify ɗin wani port da muke so mu shiga na. So already yanzu kamar yadda kuke gani, sun tambaye mu password. So mun riga da mun kafa password ɗin nan, za mu yi pasting ɗin shi domin mu shiga wannan level ɗin, sannan mu danna enter, okay? Na so kai tsaye yanzu ya kawo mu cikin wato ainihin bandit 20 kamar yadda kuke gani. So bari mu clear. Yanzu muka ls -la, shine abu na farko da ya kamata ka yi duk lokacin da ka shiga wani wato ainihin level ko kuma ka shiga cikin wata bandit using SSH ko kuma netcat, okay? So yanzu kamar yadda kuke gani, muna da wannan file ɗin su connect. So sun ce mi running ɗin shi a matsayin binary, okay? So domin kai running ɗin wato ainihin file a matsayin binary, just like kai executing ɗin shi ne kawai, okay? So za mu ce dot slash, sannan mu kira sunan wato ainihin binary file ɗin nan, okay? So amma kafin nan sun ce, ku ji turancin, okay? There is a setuid binary in the home directory that does the following. Wannan kenan, wannan su connect ɗin.
Muka ls, za ga cewa muna da su connect. So wannan shine set UI binary, okay? So suka ce yana yin following na it makes a connection to local host on the port you specify. Wato ainihin zai ba mu dama mu yi making connection zuwa local host din a cikin port ɗin da muka specifying, okay? Sannan as a command line argument, a matsayin command line, misali a in an ce argument, misali kamar ka ce Python, ok, za ka yi passing Python ɗin file ɗinka kafin ka yi running ɗin shi. So wannan sunan file ɗin shi ake kira da command line argument, okay? So wannan kenan. Now, so abin da za mu yi shine a kuɗan gafarce ni. Now, abin da za mu yi shine suka ce a idan in muka yi wannan connection ɗin, so it then reads a line of text from the connection and compares it to the password in the previous level, okay? So abu na farko da za mu yi shine, ku ɗan gafarce ni, oh my God, what am I doing? So abin da zan yi shine zan ƙara wato ainihin running SSH command, okay? So zan ce SSH into bandit20@bandit.labs.overthewire.org, overthewire.org, okay? Sannan tag p for port shine 2220, okay? Sannan zamu danna enter. Already mun riga da mun kwafa password din. Ina so ɗaya za mu yi connecting din wato ainihin connection ɗin da suka ce mu yi, ɗaya kuma za mu saurara, za mu yi running ɗin wannan password ɗin da suka ce zai yi reading a cikin connection ɗin da muka yi, okay? So already muna da password ɗin mu still, so zan yi pasting ɗin shi, sannan mu danna enter. Na'am, so kun ga cewa yanzu muna cikin level 20 a cikin terminal ƙwaya biyu, okay? So muna da wato ainihin a wannan clear tukunna, sannan na ls, za ku ga cewa muna da su connect, su connect. So abin da suke so mu yi shine duk lokacin da muka je level muka samu password, suna storing din password ɗin nan a cikin wato ainihin etc/bandit pass/ sunan level din, sannan za mu ga password din. Yanzu misali in muka yi catting din wannan password din, this is taking time, okay? So abin da zan yi shine bari na fara shirin wato ainihin executing din wannan su connect din, okay? So a haka za mu yi running din shi. So amma sun ce mu specifying a cikin port din da muke so. So port din da nake so in specifying shine 1234, amma ba wannan ya kamata mu fara yi ba, wancan ya kamata mu fara executing. Za mu ce cat, okay, za mu ce slash etc, okay, slash bandit pass, okay, slash bandit zai kasance 20, okay, bandit 20 kamar yadda kuke gani. So yanzu idan na enter, za ku ga cewa ya yi reading ɗin password ɗin da muka samu a level ɗinmu na baya, which is level 19 going to 20 kenan, okay? So bari na tabbatar muku da haka ta hanyar shiga a yanzu na yi catting ɗin wannan a cikin local machine ɗina, zan ce cat level wato ainihin 20. So kun ga password ɗin daidai yake da wannan da wannan, kun ga cewa duk guda ɗaya ne, okay? So amma ba wannan muke so ba, muna son na cikin SSH machine ɗin da muka yi, okay? So zan sake running command ɗin can, sannan zan yi piping ɗin shi. Pipe yana baka daman kai running command biyu, maybe output ɗin da muka samu a wannan command na farko, which is our password wannan kenan, shi yasa na fara yin shi. So zai yi piping ɗin shi, zai yi wato ainihin amfani da shi ya yi running abin da za mu ƙara passing, shine netcat. Za mu ce nc, ok, za mu yi passing ɗin tag L for listener. So muna so mu yi listening ne a cikin local host, sannan mu ce tag P, port ɗin shine 1234, ok? So zan danna enter. So automatically abin da wannan yake shine mun yi catting ɗin password ɗinmu na bandit 20, muka yi passing ɗin shi zuwa netcat. Netcat kuma yana baka daman connecting zuwa host ko kuma server ko kuma kowace irin machine, okay? So yanzu wannan bandit 20 ɗin da muke ciki, netcat zai ba mu damar mu connecting zuwa local host ɗin nan da kuma port ɗin da muka yi specifying, amma kuma mun yi passing ɗin password ɗinmu na baya, okay? So yanzu za mu yi executing. Sun ce mu yi running ɗin wannan binary file ɗin na set UID, mu yi running ɗin shi da kuma port ɗin da muka yi specifying. So mun yi specifying ɗin port 1234 a can sama, shi yasa nan muke da 1234. Yanzu idan muka danna enter, za ku ga cewa ya dawo mana da password a nan sama, okay? So ya dawo mana da password. Za ku ga cewa akwai bambanci tsakanin wannan. Wannan shine password ɗin da ya yi reading, so ga kuma password ɗin da ya dawo mana da shi, okay? So wannan kenan, as easy as it is, okay? So wannan shine password ɗin da za mu yi amfani da shi domin mu shiga next level, okay? So za mu kwafi password ɗin nan. Bari na wato ainihin matsar da wannan abun gaba ɗayansu wato ainihin okay. So za mu yi keeping note, kada ku manta muna yin wannan.
Okay, za mu ce cd into desktop. Okay, cd into over the wire. Okay, zan yi clear. Wannan zai kasance nano, wannan zai kasance wato ainihin level 21.
Okay, so level 21. Okay, so now, so abu na farko da zamu shine command used. Command used. Command ɗin da muka yi amfani da su, na farko mun yi amfani da SSH, muka yi wato ainihin specifying ɗin bandit 20, bandit 20 at wato ainihin bandit.labs.overthewire.org. Okay, sannan tag P for port, which is 2220. Okay, sannan muka danna enter. Bayan mun yi enter, sai ya bamu, muka yi pasting, za mu ce paste previous kenan password ɗin da muka samu. So bayan wannan sai muka yi ls dash la, sai muka samu su connect ɗin nan. Okay, su connect ɗin nan, file ɗin nan da kuke gani a can sama. So bayan mun yi wannan, na farko mun yi terminal ɗin farko ne, so za mu ce on first terminal. Okay, so on first terminal, wannan zai kasance terminal na farko kenan. On first terminal, sai muka yi catting ɗin wato ainihin etc folder, mu ce cat etc/bandit_pass pass, sannan slash wato ainihin bandit 20, password ɗin kenan. Sannan muka yi piping ɗin shi zuwa ncat, muka yi piping ɗin shi zuwa wato ainihin, ba ncat ba, netcat, kuɗin gafarce ne. Okay, so muka yi piping ɗin shi zuwa nc, muka yi tag l for l, for that's for l for listener kenan, ya yi listening a cikin localhost. Okay, sannan tag p a cikin port ɗin, port 1234. Okay, sannan muka danna enter. So on second terminal kuma abin da muke shine, bayan mun yi SSH into the machine, za mu ce on second terminal, on second terminal, kuɗan gaface ne, rubutun is very very slow. So abin da muka yi shine muka ce dot slash su connect. Okay, sannan muka yi passing ɗin port ɗin na 1234. So shine ya bamu password ɗin da muka samu. So za mu ce password obtained. Okay, shine, bari na right click in yi pasting ɗin shi, already na riga da na kwafa. Okay, so da shi zamu shiga next level. Okay, so an ce control X Y enter. Yanzu muka ls, muna da level 21 now. So yan uwa, insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon.
Kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, ka taɓa mana alamar ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai share ɗin shi zuwa ga yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko kuma wani kuskure da kai da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description ɗin wannan bidiyon. Na so yan uwa, insha Allah da wannan zamu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.